A cikin wannan shiri namu, wato Mu Leƙa Duniyar Masoya. Wannan bidiyo namu na yau mun leƙa duniyar masoya, mun gano abun da ya kamata mu faɗa a cikinsa. Wannan tsaraba ce wadda muka je muka zauna da masoya mabambanta kala-kala domin mu binciki hakikar yadda za ka gane masoyinka na gaskiya. Alhamdulillahi, mun yi nasara, mun samu shawarwari masu matuƙar yawa, muka ɗauki wanda ya kamata su ne wato wanda suka fi inganci da kuma wanda hankali zai ɗauke su a cikin rayuwar soyayya. Hakika abu ne mai matsala a ce kana tare da masoyi, kai kana tsammanin kana son shi tsakani da Allah ne, kuma kana tsammanin yana son ka tsakani da Allah ne, sai a je kuma alhalin shi wannan mutumin ba son ka yake yi da gaske ba. So kaga wannan yaudara ce, cin mutunci ne, kuma zamba ne, kuma haƙinci ne. So abu ne wanda ya kamata insha Allah ka bi a hannu sannu ka sannu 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 sannu, ka bi a sannu, ka bi a sannu, ba abin da zaka daga hankalinka ba ne akai. Masoyinka da baya son ka da gaske zai iya ya koma son ka da gaske. Ta yaya za a yi haka? Ka bi da mu a cikin wannan bidiyon namu kawai domin samun wannan abun da zai kwantar maka da hankali, kuma domin ka fahimci hakikar yadda lamarin yake. Mun gode, mun gode. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel nawa mai albarka, ina roƙonka da kai haƙuri ka danna min subscribe, sannan ka danna min alamar ƙararrawa domin samun wasu bidiyoyin namu da zaran mun ɗora. So alhamdulillahi, yaya ne za ka yi ka gane wanda yake son ka da gaske? So da farko dai sanin masoyi na gaskiya sai Allah ne. So amma kai akwai alamomin da za ka gane a matsayinka na ɗan adam. Shine shin a lokacin da ka shiga farin ciki, yaya wanda kake so kake ga yake? Eh, idan har ka fahimci ka shiga cikin farin ciki, shi ma zai farin ciki da farin cikin ka, sai ka yi marking ka ajiye. Sai kuma ka auna idan ka shiga cikin baƙin ciki, shin idan ya gane yaya yake yi? To idan shi ma ka shiga cikin baƙin ciki, shi ma na shiga, to sai ka yi marking sai ka ajiye. Ka samu wato marking guda biyu, farin ciki da baƙin ciki duka yana taya ka. Sai ka zo kuma cikin zamantakewanku, menene kake so, menene kuma baka so? Shin yana yin abun da kake so? Shin abun da baka so yana bari? Ko kuma kana son abun da kake so, yana barin abun da baka so? Shi ma sai ka auna ka ajiye. Wato ana so a samu marking da kai guda shida ne. A wannan ɓangare na farin ciki na karan kanka, misali sai a yi maka wani kyauta, sai ka gani ya taya ka farin ciki sosai. Misali sai ka yi asara, sai ka ga ya taya ka baƙin ciki, sai ka ajiye wannan. Bayan ka ajiye wannan, sai ka zo kuma, shin idan ka ce ba ka son abu, shi ma na zamana baya so? Shin idan ka ce kana son abu, shi ma na zamana yana so? Sai ka ajiye wannan. Idan ka ajiye wannan kuma sai ka auna ka ga wani irin mafata yake yi maka akai. So alhamdulillah, idan ka fahimci wannan, ka ga dai abin da kake so yana so, abin da baka so baya so. Sannan kuma idan ka shiga farin ciki yana taya ka, idan ka shiga baƙin ciki, ibtila'i wato na wani jaraba rayuwa, shi ma yakan kamar shi ne a ciki. To kaga wannan akwai alamar dai gaskiya a ciki, a iya abin da hankali zai iya ganewa kenan. Wato yaya za ka yi ka gane kuma wanda baya son ka? To akwai wanda idan abun farin ciki ya same ka, zai zo ya nuna maka farin cikin sa, ya taya ka murna. Idan jaraba ya samu kuma, sai ga ya koma gefe yana murna da abin da ka rasa nan. Wani kuma abin da ka rasa haka sai ga yana samun saɓani. To gaskiya wannan akwai lauje cikin naɗi, bai zama successful, bai zama full cikakken masoyinka ba. Cikakken masoyi shine zai farin ciki da abun da kake farin ciki, zai baƙin ciki da abun da baƙin ciki ya same ka, kuma zai yi abun da kake so, kuma zai bar abun da baka so, matuƙar dai bai saba wa shari'a ba. Wannan shine haƙiƙanin masoyi na gaskiya, kuma shine a wanda zaka gane masoyinka na gaskiya. Sannan akwai mai yin soyayya da munafurci. Alamar munafiki kuma dama abubuwa guda uku ne, kamar da manzo Allah ya riga ya faɗa mana cewa alamar munafiki shine wato idan ka bashi amana zai ci, idan ya ɗauki alƙawari ba zai cika ba. Sannan idan aka bashi amana kuma zai ci, idan ya alƙawari kuma ba zai cika ba. Idan ya alƙawari ba zai cika ba. In aka bashi amana zai ci, sannan shi kuma ba zai iya cika alƙawari ba. To kaga wannan alama ne. To shi ma zaka iya gane shi ta wannan gefen. In ka bashi wata amana yana riƙewa, shi in kai yaya kuma? Sannan bayan wannan, kai yaya kake yi masa? Kai yaya kake yi masa? Da farko ka fara tunanin karan kanka, kai yaya kake yi wa wannan? Sai ka auna ka ga yaya kai kake yi wa wannan. Shin kai ma kana yi masa irin wannan soyayyar ne, ko kuma kai ne kake yi masa ha'inci, shi kuma yake maka soyayyar gaskiya? Sai ka bincika. Don haka ka so mutum tsakani da Allah, ka yi masa kyakkyawan alaƙa da kyakkyawan mu'amalar zamantakewar rayuwa, insha Allahu za ka samu kai ma daidaito kamar da na faɗa.
Haka kuskure da muka yi a cikin wannan bidiyo namu, muna roƙon Allah ya yafe mana. Wanda muka faɗa daidai kuma Allah ya ba mu ladan shi gaba ɗaya, da ni da ku da masu kallon mu, don mu ba malamai ba ne. Ayi haƙuri, ayi haƙuri, domin har na ɗan ɗauko wani hadisin da na karanta shi tun da daɗewa. So alhamdulillahi, kaga ya shiga cikin wannan bidiyo ɗin. Wannan hadisi kuma shine ina ga tun lokacin muna yara muka karanta shi a cikin littafin da ake ce masa Majmu'ul Bahraini. A cikin Majmu'ul Bahraini ina ga hadisi na ɗaya, na biyu, hadisi na uku ne a cikinsa nake ga wannan hadisin yake a cikin shi. Wa hadisi na uku a cikin shi nake ga insha Allah za ka samu wannan hadisi na faɗa, alamomin munafiki guda uku ne, wanda na irgo su kuma na faɗe su. Kuma manzo Allah ya ce ko da yana sallah, ko da yana haji, ko da yana umara, ko da zai ce maka shi musulmi, in ya faɗi wannan abu to shi munafiki ne. Kuma shine abubuwan kamar da na gaya muku. Wato wannan shine, wato kamar yadda manzo Allah yake faɗa, shine wanda idan aka bashi amana zai ci, idan yayi alkawari ba zai cika ba, in aka amince masa kuma sai ya ha'inci wanda ya amince masa. Wato shine wato ma'ana wani hadisin a fassarance kenan. Na gode, na gode, na gode, na gode. Ni ba malami ba ne, ni almajiri ne, ɗalibi ne. Na gode, na gode masoya, ina alfahari da ku, kuma za mu ci gaba da leƙa duniyar ku, domin duniyar mu ne, domin mu samu abubuwan da za mu nishaɗantar da junanmu. Na gode, na gode. Sai wani lokaci. Kai.